Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake kasancewa a wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu na yau zamu yi bayani akan wani tsari na YouTube wanda idan ka bi shi, ko kuma in ce wasu 'yan dabaru ne, ko kuma in ce wata 'yan dabara ce wacce idan ka yi ta, insha Allah channel ɗinka za ta girma, za ka samu subscribe sosai sosai, za ka samu subscribe yadda baka tunani in dai ka bi wannan hanyoyi ko kuma ka bi waɗannan bayani da za mu yi muku yanzu yanzu a cikin wannan bidiyo. Saboda haka wannan abu yana da matuƙar muhimmanci wanda idan ka tsaya ka nutsu kuma ka bi abin da muka ce maka, ka yi yadda muka ce maka, insha Allah za ka samu subscribe sosai sosai, za ka samu views sosai, kuma za ka samu mabiya daga gurare daban-daban a faɗin duniya. Wannan 'yan dabaru ne waɗanda za mu koya muku, wanda haɗaka ce za ku yi da wasu mutane waɗanda za su matuƙar taimaka muku, kuma za ku taimaka musu sosai sosai. Kuma na san inda kuka samu irin waɗannan mutane kuka yi musu bayani, ba za su ki abin da za ku faɗa musu ba, domin abu ne wanda za su ƙaru da shi kuma za ku ƙaru da su. Misali yanzu, misali idan kamar yadda kuka sani cewar akwai 'yan kasuwa da yawa waɗanda suna kasuwanci sosai sosai, musamman a arewacin Najeriya, suna kasuwanci, suna da manya-manyan shaguna na gudanar da abubuwa, amma kuma sai kaga ba sa irin buɗe haka YouTube channel wanda za su ke gudanar da abubuwan su. Kawai abubuwan su ba sa wuce irin su Facebook. To kuma zaka ga abubuwa ne waɗanda ana yin odar kayayyaki, ma'ana suna yin odar kayayyaki wanda kaya zai zo a farashi kaza, mutum ba zai sani ba sai ya zo kasuwa. To kai kaga zaka iya amfani da wannan dama domin tana da matuƙar muhimmanci, ya zama na cewa mutum ba sai ya zo kasuwa ba ya san farashin abu kaza, ya san farashin abu kaza. Idan ka je ka musu bayani akan cewa kana so zaka dinga tallata musu abinka a abubuwan su a kyauta. Misali, wannan abu da zamu koya muku abu ne wanda zai zama na cewa za ku samu mabiya sosai sosai, kuma za ku samu kuɗi ta hanyar ba sai kamfanin YouTube ma sun fara biyan ku. Na san zaka iya tambaya akan cewa ta ne zan samu kuɗi ta wannan hanyar ba tare da kamfanin YouTube sun fara biya na ba. To a wannan bidiyo, ko kuma in ce a yanzu yanzu insha Allah zan yi maka bayani yadda kuma zaka gudanar da wannan abu. Shine misali, akwai 'yan kasuwa kamar yadda na faɗa muku waɗanda suna gudanar da harkokin kasuwancin su, suna sayan kaya, suna yin odar kaya, amma kuma sai kaga ya zama da cewa ba su da irin YouTube channel ko kuma wasu hanyoyi na sadarwa waɗanda za su ke sanar da kwastomomin su duka halin da ake ciki dangane da sayayya. Ta iya yiwuwa sayayya kaya su sauko ko kuma kaya su tashi, amma kuma mutum ba zai sani ba har sai ya zo inda wannan kasuwancin yake. Misali, idan ya zama da cewa akwai wani kasuwanci wanda ana buƙatar ake sanin hauhawar farashin kaya ko kuma saukarsu, to kuma zaka ga mutane da yawa, kamar yadda muka faɗa muku, ba su da wata hanya da za su ke sanar da mutanen su in ba irin su Facebook, su WhatsApp ba. To yanzu misali, yanzu ka kai kana da YouTube channel, ko kuma kana so ka buɗe YouTube channel, ko kuma idan baka buɗe ba ma, yanzu idan ka kalli wannan video muka yi maka bayani, zaka iya zuwa ka buɗe wannan YouTube din. Idan kana da irin waɗannan mutanen, ka je ka same su ku yi da wajewa, ko kuma ku yi su yi ka yi musu bayani akan cewar zaka dinga sanar da kwastomomin su abubuwa dangane da abubuwan da suka shafi kasuwancin su. Zaka ga wasu suna da damammakin da za su iya buɗe YouTube channel din ma da waye, amma kuma su a nasu ganin wannan is a waste of time, bata lokaci ne, saboda ba su ma da lokacin da za su yi wannan din. To misali, idan kai ka buɗe YouTube channel, kaga su ba za su ɗau abin da muhimmanci ba, saboda su irin harkar YouTube da waye duk bata dame su ba, kuma ba masu da lokacin yin sa. Kuma suna da abin da idan suka yi shi za su samu subscribers sosai. To kai kuma kana buƙatar subscribers, kana buƙatar mabiya, kana buƙatar ake kallon bidiyon ka dan kamfanin YouTube suke biyan ka, kuma kana buƙatar ka dinga samun tallace-tallace ta hanyoyin abubuwan da kake gudanarwa a channel ɗinka. To idan ya zama na cewa ka je ka buɗe wata sabuwar channel wacce baka komai a cikin ta, ko kuma baka fara wasu abubuwa a ciki ba, zaka iya zuwa idan kana da contact da wasu 'yan kasuwa waɗanda suke, misali yanzu bari na yi muku misali, kamar irin 'yan kasuwa da suka shafi kamar irin masu gudanar da harkokin irin waya haka, ko kwamfuta, ko irin su fridge, su generator, su waye, ko masu irin shagunan atamfofi, duk dai wasu manya-manyan kayayyaki waɗanda duniya take amfani da su na zamani, zaka iya zuwa ka same su ku yi da wajewa. Ya zama na cewa misali idan kana da contact da su, ka je ka same su ku zauna, ka ce misali ka yanzu kana da irin YouTube channel haka, kana gudanar da harkokinka na YouTube, su kuma suna buƙatar kwastomomi. To ta ya za su samu bunƙasar kwastomomin su da yawa? Wannan hanyar da za ka yi amfani da ita hanya ce wacce za ta taimaka musu su samu kwastomomi da yawa idan kuka zauna kuka yi magana. Misali, za ku yi magana akan cewar kai abin da kake buƙata shine kana buƙatar za ka fara tallata musu abubuwan su a irin channel ɗinka, ko kuma za ka fara, misali idan farashi ya hau za su sanar da kai, kai kuma za ka yi bayani a channel ɗinka ka ɗora yadda kwastomomin su za su gani. To ta ya kwastomomin su za su gani ba tare da misali suna bibiyar ka a channel ɗinka ba? Abin da za ku yi magana da su shine duk wani kwastoman su idan ya zo shi, kafin ya tafi za su bashi address ko kuma za su bashi sunan wannan channel ɗin taka, ya tafi ya je shi ya yi searching, ya yi subscribe a wannan channel ɗin, su sanar da shi cewa duk wani abu da ya fito sabo, ko misali yake ƙoƙarin fitowa, ko kuma farashinsa ya hau, ko kuma farashinsa ya sauka, to a wannan channel ɗin za a sanar da shi. Ma'ana zai ga sabon update, zai ga an ɗora sabon bidiyo akan misali idan yana so ya sai abu, To kawai zai iya zuwa wannan channel din ya duba, zai ga an ɗora sabon bidiyo akan wannan abu. Kai kuma aikinka shine duk lokacin da suka abin nan suka samu wani sabon farashi na wani abu, ko farashin ya sauka ko kuma farashin ya hau, za su sanar da kai. Kai kuma za ka yi bidiyo ka ɗora, ka yi bayani akan cewar farashin abu kaza, farashin abu kaza yanzu naira kaza ne, ko yana kaiwa naira kaza, ko kuma yana dab da kaiwa naira kaza, ko kuma ya sako zuwa naira kaza. Kaga idan kai bayani ka dora, duk wasu kwastomomi waɗanda suke wani guri daban, kwastomomin su, to zai zama da cewa sun kalli wannan bidiyon, sun fahimci abin da ake ciki. Ba tun kafin su zo ma kaga za su san nawa ne farashin abu kaza, ba sai an zo ana ta cewa misali, ai ban san kuɗin abu kaza ya kai kaza, ko ban san kuɗin abu kaza, saboda haka ina buƙatar ragi ko kuma ina buƙatar a bani bashi ba. Amma idan mutum yana bibiyar ka, ya zama da cewa kana ɗora irin bidiyoyi akan su waɗannan 'yan kasuwa ɗin, kana ɗora akan farashin hauhawar kaya ko saukarsu ko raguwar farashi, to kaga za su san da nawa ya kamata su zo tun kafin su zo su sayayyan nan. To amma za ka ga mutane da yawa suna wani guri daban, ba za su san farashin abu kaza ya hau ba har sai wannan abin nan din, har sai sun zo su gurin sayan wannan kaya. Amma kaga wannan zai taimaka su ma kansu 'yan kasuwa za su ji daɗi, kasancewa duk wani farashi da zai hau mutanen kwastomomin su za su sani. Saboda haka za su tallata maka, za su baiwa duk wani kwastomin su, za su ba su address na wannan channel din, ko kuma za su ba su link ko sunan wannan channel din, ko da ta WhatsApp ne za su taimaka su yada maka. Misali idan suna da kwastomomi akalla mutum 1,000 ko sama da haka ko 2,000, kaga cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za ka samu adadin subscribers ɗin da kake buƙata. Kuma kasancewa duk lokacin da mutum zai zo sari ko wani abu makamancin haka, zai bibi wannan channel ɗin taka domin ya ga farashin kaza nawa ne yanzu, farashin kaza nawa ne yanzu. To kaga bibiyar wannan channel ɗin da yake da kallon bidiyoyinka da yake, kaga hakan zai taimaka ka samu views sosai sosai, ta yadda cikin ɗan ƙanƙanin lokaci su kansu kamfanin YouTube za su karɓi channel ɗinka su fara biyan ka. Su kuma kaga za su yi iya bakin ƙoƙarin su wajen ganin sun tallata maka ko kuma sun baiwa duk wasu kwastomomin su address ko kuma bayani na wannan channel ɗin, ta yadda za su zo su yi maka subscribe, ka samu adadin subscribe ɗin da kake buƙata, kuma suke kallon bidiyon ka saboda san halin da kasuwancin su yake ciki. Sannan kaga ka samu adadin views da watching hours ɗin da kake buƙata, kamfanin YouTube su fara biyan ka. Sai abu na gaba, ta ya za ka fara samun kuɗi? Kasancewar ka gina channel ɗinka akan cewar kana za ka dinga yi wa duk wani ɗan kasuwa misali talla kyauta, za ka dinga misali idan yana buƙatar a sanar da masoyansa ko kuma magoya bayansa ko kuma in ce irin customers ɗinsa haka, yana buƙatar a sanar da su a dangane da farashin kaya hawaye ko sauƙaye, kaga zai ce maka farashin abu kaza ya hau zuwa channel ɗinka. Kai kuma zaka zo ka kirkiri bidiyo akan wannan abin da ya faɗa maka, sai ka ɗora. Kaga mutane za su bibiya su kalla. To yadda zaka ka samu kuɗi shine zuwa wani lokaci idan ka shahara, ya zama na cewa 'yan kasuwa da yawa suna baka wannan aikin, to daga nan kai kuma kasancewar mabiyan wannan 'yan kasuwan sun kasance suna bibiyar ka, kai kuma daga nan duk wani sabon ɗan kasuwa da zai shigo ya ce zai baka talla ko wani abu makamancin haka, zaka iya cazar sa kuɗi. Zaka iya cewa yanzu ayyuka sun maka yawa, idan baka samun sponsoring gaskiya yanzu ba za ka iya misali kowa ya kawo maka aiki ka ce za ka yi ba, saboda ayyuka sun maka yawa. Kuma ko da a ce baka yi hakan ba, dama hakan ne, saboda in aka kwan biyu ayyuka za su yi maka yawa, kowanne ɗan kasuwa zai ce zai baka kaza. Kuma mutane da yawa irin 'yan kasuwa waɗannan, zaka ga wasu ma idan suka ga abin ya musu daɗi sosai sosai, ba wai sai ka ma buƙaci kuɗi ba, akwai wanda kawai in ya turo maka zai ce, a wannan yaron ai ya mana ƙoƙari, ya kamata mu yi masa abu kaza. Saboda wannan haɗaka ce za ku yi tsakaninka da su, su su baka customers ɗinsu zuwa channel ɗinka, kai kuma ka ba su abin nan sanarwa, kake fitar da sanarwa, kana taimaka musu, misali kana fitar da sanarwa ga su customers ɗin nasu, ta yadda komai zai ke tafiya, kasuwancin su zai ke tafiya yadda ya kamata, komai da komai nasu zai ke tafiya yadda ya kamata, ta yadda ba za a dinga yawan samun bashi ko a dinga yawan samun irin raguwar sayayyar kayayyaki. Saboda su kansu kwastomomin za su ji daɗi kuma za su bibiya channel ɗinka sosai, saboda suna buƙatar idan za su zo su san farashin abu kaza, ba wai sai sun zo ba. Kasancewar yanzu abubuwa za ka sai abu, zuwa wani lokaci idan ka dawo sai ka ji an ce ya tashi. Haka zalika su kansu 'yan kasuwar yanzu idan suka fita, misali su kansu kwastomomin idan suka sayi abu kaza, idan za su dawo su kansu sun san cewar ba garantin wannan abun bai tashi ba ko kuma bai sauka ba. To saboda haka za su ji daɗin bibiyar ka sosai sosai, ta yadda za su dinga sanin yaya hauhawar farashi da kuma saukar farashi yake ciki, ta yadda za su bibiye ka sosai sosai su fahimci komai da komai. To kaga ta wannan hanyar 'yan kasuwa da yawa za su dinga baka aiki, kai kuma za ka dinga samun kuɗi daga wannan 'yan kasuwar. Haka zalika za ka samu subscribe, za ka samu watch hours, za ka samu komai da komai da kake buƙata, kamfanin YouTube su fara biyan ka. Saboda haka wannan ita ce hanya mai sauƙi wacce za ka yi haɗaka tsakaninka da 'yan kasuwar garinku ko yankin ku ko area kuma baki ɗaya. Kuma kaga misali idan akwai ɗan kasuwa ɗaya ya baka, a ƙarƙashin sa zaka iya samun kwastomomi 100, 200 ko 1,000 ma. Akwai wanda yana da kwastomomi sama da 2,000 ma, akwai wanda shi kansa bai san adadin kwastomomin da yake da su ba. Can ma idan ka je ka samu wani, shi ma Za ka samu yana da kwastomomi da yawa. Can ma haka kuma, duk wanda ka kai wannan tsarin ya san insha Allah abu ne wanda yake da kyau, wanda za ka iya farawa ma daga wasu, misali ka ɗan tashi samfurin bidiyoyi ka nuna wa mutane, ko kuma kake nuna musu samfurin bidiyoyi. Misali ka ce wannan bidiyo ne wane ne ya bani, ya ce na misali na masa introducing na abin nan ɗinsa. Kawo kuma hakan zai sa mutane da yawa, su kansu kwastomomin, su dinga jawo wasu kwastomomin suna zuwa suna maka subscribe, saboda su dinga sanin halin da hauhawar farashi yake ciki. Ba ma kwastomomi ba, hatta kwastomomin kwastomomin ma za a iya tallata musu wannan abu naka. Kaga silar ɗan kasuwa ɗaya da kaje a ƙarƙashin sa zaka samu kwastomomi, a ƙarƙashin kwastomomin kuma zaka samu kwastomomin kwastomomi, saboda su ma idan cinikayya ta zo aka samu irin saɓani, za su ce to ga channel ka zaka dinga bibiyar ta, a nan zaka dinga ganin nawa muke siyo farashin abu kaza. Silar haka zaka samu subscribers da yawa da yawa. In dai ka jure, kai haƙuri, ka je ka samu 'yan kasuwar kuka tattauna, ka ɗan yi musu bayani akan haka, za su baka goyon baya insha Allah, saboda su ma karuwar su ce, kai ma kuma zaka samu abin da kake buƙata, kuma kai ma zaka karu da su. Saboda haka sai ka tsaya ka yi aiki yadda ya kamata, ka fitar da ayyuka ko da yaushe, ka dinga fitar da ayyuka ko da yaushe, saboda viewers su kalla, su kuma 'yan kasuwa su ji daɗi kasancewar kana sanar da duniya halin da kasuwanci yake ciki dangane da abubuwan da suke sayarwa. Saboda haka wannan shine takaitaccen bayani dangane da wannan hanyar da zaka bi wajen yin haɗaka tsakaninka da 'yan kasuwa domin samun subscribers, watch hours da komai da komai da kake buƙata a channel ɗinka har zuwa lokacin da kamfanin YouTube za su fara biyan ka. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.